Babu abin da ya kai Alkur'ani, kuma shi ya sadaukar da rayuwarsa ce don Alkur'ani. Abin da zai nuna maka alaƙar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da Alkur'ani shine tafsirinsa. Dukkanmu in muna yin tafsiri, ina nufin malaman ƙasan nan da waɗanda na sani ko da a waje ne, in ana tafsiri, manyan malamai ma ballantana irinmu, za ka ga mutum yana buɗe Alkur'ani, ko in a zamanance ne kwamfuta, yana kallon rubutu yana karanta. Amma shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, in ya zauna baya kallon takarda. Kuma idan alaramma ya karanta aya, to za ka ga sai ya maimaita ayar da kanshi, sannan ya fassara ta filla-filla, daki-daki. Wannan ya nuna maka alaƙarsa da Alkur'ani, har abin ya zama a jikinsa. Sannan kuma in ka duba gudunmawar da ya ba wa Alkur'ani, yanzu ka faɗi adadin azuzuwa da ya gina, ko gwamnati ta gina wannan ta yi ƙoƙari.
13,000 gare.
Aji ɗai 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 a faɗin Najeriya, arewacin Najeriya, har da nan Abuja suna da makarantu. To wannan kaga gudunmawa ce ga Alkur'ani. Saboda gudunmawarsa ga Alkur'ani, ya yi wa almajirai da yawa gata, waɗanda ba a san iyayen, wato ba wata alaƙa tsakanin shi da iyayensu. Za a kawo su gidan shi su yi karatu, su haddace Alkur'ani. Sannan ba na tsammanin cikin 'ya'yan shi akwai wanda bai haddace Alkur'ani tun kafin ya balaga ba. Duk wannan gudunmawa ce da aka ba wa addinin Musulunci. Sannan idan za a yi magana a arewacin Najeriya, kuma ana son murya mai gwaɓi wacce kowa ya ji ta zai karɓe ta da daraja, Malam Ɗahiru Usman Bauchi ake samu ya yi magana. Sannan ka duba gudunmawarsa ga Najeriya a kan ta zauna lafiya, za ka ga idan an samu wani abu wanda ya kamata a tada hankali, to Malam Ɗahiru Usman Bauchi yakan kwantar da hankalin al'umma kar a yi tashin hankali. Misali, an kai masa hari, amma in ka ga maganganun da ya fito ya yi, na kwantar da hankali ne. An kai wa ɗalibansa hari, suna tafiya daga sun taso daga wajen shi, aka tsare su, aka kashe su. Amma in ka ga maganganun da ya yi, maganganu ne ba na tashin hankali ba. Ashe yana ba wa ko ya ba wa Najeriya gudunmawa mai yawa wanda ba za ta kirgu ba wajen kwantar da hankali kar a yi tarzoma. Ina tuna wata kalmarsa da ba zan manta da ita ba, da yake cewa mu ana ce mana ma "no trouble". Kaga dai bai cika magana da Turanci ba, amma kaga wannan ya faɗe ta, ya ce a duniya ana mana take, wato yana nufin su 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ana ce musu "no trouble", ba tashin hankali. To kullum yana so, kasan kuma ƙasa irin Najeriya ba abin da take buƙata kamar zaman lafiya. Saboda haka ya ba da gudunmawa mai yawan gaske a wajen hidima ma Alkur'ani da zamantakewa da zaman lafiya a Najeriya.
To Sheikh Muhammad Nur Khalid, bari mu duba waɗannan batu na gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wadda jaridar nan ta Daily Trust ta rawaito cewa makarantun haddar Alkur'ani da ke ƙarƙashin gidauniyar sun yaye ɗalibai kusan 140,924 tun bayan kafa su a azuzuwa fiye da 13,000 a Najeriya. Shin waɗannan ɗalibai da aka yaye mahaddata kusan 140,924 da kuma waɗannan azuzuwa ɗin, shin ya kaka nan, kuma ta ya za a iya samun wani a ƙasar nan da zai iya irin wannan hoɓɓasa kamar da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi?
To a sani na dai, A ɗaiɗaikun mutane, ba gwamnati ko kuma wata ƙungiya ba, ni ban san an samu wani mutumi da ya yi irin wannan a ƙasan nan ba. Don haka abu ne wanda ya kamata malaman addini da masu hannu da shuni da masu rajin a kare haƙƙin yara su yi ƙoƙari su yi koyi da irin wannan bawan Allah. Ba a ce babu waɗanda suke ƙoƙari irin nasu ba, amma za ka samu a ƙungiyance ne, kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta yi irin nata, ƙungiyar Fitiyanu ko ƙungiyar Jama'atu ko kaza da kaza. Amma wannan shine ya yi ƙoƙari, ya yi yunƙuri, ya sa 'ya'yan shi a gaba, ya ce mu kafa foundation, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, har aka kai ga waɗannan abubuwa. Wasu ma ba a tantance su ba. Wannan ƙididdiga ce da wacce aka yi ta hanyar jarida, aikin bincike irin na jarida. Akwai wasu za ka iya samu da ba su shiga bayanin, bai shiga ba. To, ala ta halin dai, abin da muke cewa, wannan fa ba gwamnati ba ce, wannan ba wata ƙungiyar wasu mutane da aka haɗu daga gari kaza, daga ƙasa kaza ba. A mutum ɗaya ne a hanyar almajiranci, in ya samu sadakar da ake bashi, sai ya sata a hanyar da kuma za ta amfani al'umma.
Maimakon ya sa a gaba shi kaɗai.
Maimakon ya sa a gaba shi kaɗai ya ji daɗi ya sha bishasharsa. To kaga wannan abu ne wanda abin murna ne, abin a taya shi murna ne, abin a masa fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa ne. Yanzu ya yi, saura karɓa, muna fatan Allah ya karɓa.
To Shek, duka dai akan wannan batun, shin wani ƙalubale ke gaban sauran malamai a ƙasar nan muka yi la'akari da irin wannan gidauniya ta Sheikh Dahiru Bauchi da take irin waɗannan abubuwa ɗin?
To ai rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi wato rayuwa ce da ta gaba ɗayanta ƙalubale ce ga malaman addinin Musulunci. Saboda na farko tukun, ayyukan da ya yi, kama daga gidan shi, da yawa za ka samu mu almajirai, balle malamai manya, za ga cewa 'ya'yansu ba su zama malamai ba. Amma shi Allah ya taimake shi, ya ɗora 'ya'yan shi a hanyar malanta, sun zama mahaddata ƙur'ani, sun zama masu kama masa wajen aikin karantar da Alƙur'ani. Kama daga kuma zamantakewar shi da maƙotan shi, an sami yabo na mamaki akan yadda yake zaune lafiya da makusantansa, makota na unguwa da inda yake abin nan. Ka zo kuma ga almajiransa, mutum ne wanda za ka ga yana da almajirai a kowane saƙo na ƙasan nan, har ma da wasu ɓangare na yammacin Afirka. Kaga ashe kenan wannan ƙalubale ne ga mu almajirai, wato ka zama kana da, in ka zama malami, ya zama kana da almajirai masu faɗi waɗanda kake karantar da su kai tsaye ko a fakaice. Sannan kuma ka duba irin gudunmawar da yanzu aka ƙirga na gina makarantu. Malamai ya kamata su karkata wajen gina makarantu. Akwai masu yi, alhamdulillah. Akwai a Bauchi din ma za ka samu wani malami ya gina makaranta, za ka samu wani malami ya gina masallaci, ya gina da makaranta. Akwai a Zaria ka samu wani ya gina jami'a, kamar Profesa Makari ya gina jami'ar mata da sauransu. Ana samu kamar a kungiyance kuma ka samu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gina university da kaza da kaza. To amma shi ɗayansa ɗai mutum a maimakon kansa da iyalansa su haɗu su yi irin wannan abu, to ya zama ƙalubale ga sauran malamai su yi ƙoƙari su dinga gina irin waɗannan. Akwai malamai da suke gina makarantu. Kaga malami ya gina makaranta guda, A ƙoƙarinsa, kamar Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adugun ya gina makaranta a garinsu, babbar makaranta ta boarding da ake karantar da yara. Kamar a garin Lau, Sheikh Abdullahi Balalau ya gina makaranta. Akwai irin waɗannan, ana irin wannan ƙoƙarin. To amma irin dai wannan ka gansu da yawa kuma al'umma suna amfana, to ya zama ƙalubale ga almajirai. Ya kamata su yi ƙoƙari su ma su dinga yin irin wannan.
To Sheikh, bari mu dubi irin basira da Allah ya shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk da yake mutum ne wanda malami ne da ya karanci fannin addinin Musulunci ta kowane ɓangare, ba wai malami ne da na zamani karatun boko ba da sauransu, amma duk da ya baya da muhimmanci ta ɓangaren ilimin addini ne da sauransu, amma ya yi gogayya da malaman addini waɗanda sun san ilimin boko ɗin, amma kuma duk da haka ya yi gogayya da su. Kuma in ka ji yana maganganu ko yana wa'azi ko yana ba da misalai, sai ka sha mamakin irin zurfin fahimtarsa game da ilimin zamani da kuma sanin duniya da yake ciki. Shin wani ƙarin haske za ka mana kan wannan baiwa?
To, yana cikin malamai waɗanda suke da photographic memory, abin nan, wata ƙwaƙwalwa wacce take ta musamman. Yana da fahimtar abu da zurfinsa, ba daga sama ba, ba daga surface ba. Yakan fahimci karatu ne yanda yake. Da haka idan yana magana wani lokaci, yana tafsiri, sai kaga kaman ɗan boko ne, amma kuma a shekarunsa da kuma yanayin yadda boko yake a abin nan, za ga shi ba ɓangarensa ba ne. Amma ya aka yi yake iya kutsawa cikin abubuwan da suke na zamani ne wajen bayanai? Dalili shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe zuciyarsa ta hanyar Ƙur'ani da ya samu da kuma kasancewar ana yin aikin Allah ne. Shi wanda yake aikin Allah, Allah yakan buɗa masa hanyoyin da zai ci nasara. Da haka babban abin da muke masa fata dai, Allah ya karɓa, Allah ya sa ya dace. Amma dukkan alamu da shaidu sun nuna wataƙila ana sa ran Allah ya karɓa ɗin.
To a cikin shekarun da ya kwashe yana gudanar da wa'azzuka da karantarwar addinin Musulunci, kusan za ka ga cewa duk faɗin ƙasar nan, duk inda musulmai suke, za ka ga cewa magoya bayan mabiya ɗariƙar Tijjaniya sai katar da su a gurin, kuma Allah ya musu yawa ƙwarai da gaske fiye da ake tsammani. Ba na manta da daɗewa akwai wani mutum da muka taɓa mu'amala da shi, wani musulmi haka Ibra, in ce mishi ni daga Bauchi nake, yana ta tambaya na Sheikh Dahiru Usman, na Sheikh Dahiru da sauransu. Wannan wata alami ne da ke nuna cewa ya karɓu ba ma ga Hausawa ba, har da sauran ƙabilu, al'ummar musulmai a kudancin Najeriya ma yana da magoya baya. Shin wani darasi sauran malamai za su koya ne wajen isar da da'awarsu ko ina da kuna, kuma cikin hikima, cikin zaman lafiya, cikin lumana da sauransu?
To, babban darasin shine wato mu fahimci Musulunci addini ne wanda yake kira zuwa ga haɗin kan al'umma. Misali, kaga dai ni ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ni ba sufi ba ne, ni mazhabi na mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a nake bi, duk da cewa ni ina da sassaucin ra'ayi akan bana tsanani a ce in ce ba zan yi mu'amala ba sai da wanda yake bin fahimta irin tawa. To amma me yasa na fahimci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, nake girmama shi, nake abin nan? Ina tuna lokacin da za a buɗe masallacin da na taɓa yin limanci, masallacin Afo, shi aka gayyato ya zo. Jawaban da ya yi a wajen na mahimmancin yin amfani da masallaci wajen haɗa kan al'umma, wannan bayanan sun yi tasiri a zuciyata, ya sa nake ta ƙoƙarin samun kusanci da shi. Kuma 'ya'yansa, abun mamaki, sai suka ɗauki irin wannan karantarwa tashi Za ka ga ɗansa ya kawo min ziyara. Ya san ni ba ɗan Tijjaniya ba ne, ya san cewa ni ba sufi ba ne, amma ya kawo min ziyara ko ya gayyace ni gidan shi in zo in ci abinci. Girmamawa dai wanda a cikin wayanda muke da fahimtar mazhabi ɗaya da su, ƙalla da wuya in sami irin wannan girmamawa. Wannan ya nuna maka a wannan karantarwa tashi ta ƙoƙarin haɗo kan al'umma ita ta jawo za ka ga Ibira, Igala, Bayarabe, Bahaushe, Bafulatani, wane ne, kowa yana ƙoƙarin ya fahimce shi. Saboda me? Saboda ya yarda da irin tawalu'unsa, ƙasƙan da kansa, da yadda yake ba da ilimi ba tare da bambanci ba, yana ƙoƙarin haɗa kan al'umma. Za ka iya saɓa wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan wani abu daban na addini, amma ba za ka iya sabawa da shi akan cewa shi mutum ne mai ƙoƙarin haɗa kan al'umma da ƙanƙan da kai ba. Ba na manta daga cikin waɗanda suka yi saɓani da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan fahimtar addinin Musulunci akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam, kuma da ƙafarsa ya taka ya je har Kano, ya je masa ta'aziyya, kuma ya yi bayanai masu kyau na girmamawa ga shi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Kaga ya san adabul khilaf kenan. Akwai wani ilimi da ake kiran shi adabul khilaf, wato laduban saɓani. Na saba maka amma ina mutunta ka. To wannan shi ƙwararre ne akan wannan, wanda ya kamata malamai su koyi darasi daga ciki.
To, in ana batun wato darussa game da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma irin darasin da ya kamata ce a koya game da rayuwarsa, a kasantarsa wanda yana da 'ya'ya kusan sama da 100, shin wani ƙalubale ke gaban 'ya'yan wajen ganin yadda ya sadaukar da rayuwarsa? Yana da damar ya ji daɗi, ya more, ya hole yadda yake so, amma ya sadaukar da rayuwar domin wa addinin Allah hidima. Shin wani ƙalubale ne ga zuri'ar Sheikh Dahiru Bauchi game da irin sadaukar da wa da yi wa rayuwarsa?
Wato ƙalubalen shine, idan kana da mahaifi da ya yi gini, to wajibinka ne ka ƙarasa ginin nan in ba a gama ba. In an gama, to ka yi ƙoƙari ka yi maintaining ɗin shi, wato ka dinga kulawa da shi kar ya koma baya, kar ya rushe. To Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi gini, duk da cewa ya ɗora 'ya'yan shi akan wata turba. So da yawa za ka ga a Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi yana wakiltan baban shi akan abubuwa da dama. Wannan ya nuna kenan kaga ya yi.